Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa man tasanna bi sunnatihim wa tabi'a atharahum ila midin wa ba'd. Yan uwana masu saurare na daga nesa da kuma kusa, da masu kallo na a nesa da kusa gabaki ɗaya, ina muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A bayan Allah, idan ba a manta ba dai, muna cikin littafin nan na Riyadus Salihin, a babinsa na ainihin 9, inda muke magana akan watan babin da ke magana akan at-tafakkur fi ta'zimi makhluqatillahi ta'ala. Fafin da ya kamata ɗan adam ya tuntuntuni akan ayoyin da ko kuma girman Allah da ayoyin da ya halitta a bayan ƙasa. Mun yi bayanai masu yawa. A yau ya kamata mu tashi mu ɗora akan ainihin watan tuntuntuni akan al'amuran Ubangiji. Mun yi bayani akan azkar, wa'innan mutane da Allah ya ambata, ya ce allazina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Wa'innan mutanen su wane ne? Su waye wa'innan mutanen da Allah ya ce musu a baya, watan suka ce inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil layli wan nahar la ayatin li ulil albabi? Su waye wa'innan ulul albabin? Su ne Allah yake ba da sufofin su anan, yace su ne allazina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi, suna cewa rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanak faqina azaban nar. Bayan mun yi wannan bayanin gabaki ɗaya, mun faɗa ma al'umma allazina yadhkurullaha qiyaman, wa'inda suke ambaton Ubangiji qiyaman a tsaye da zaune da ainihin watan a kishingide, mun ambace su. Mun ambaci al'amarin zikiri da karkasuwarsa cewa ya kasu gida biyu: akwai zikiri mutlaq, akwai zikiri ghai ma'ana muqayyad. Bayan mun gama na mun zo mun ƙara bayani akan zikiri tam da kuma zikiri annaqis. Duk mun yi wannan bayani. Duk da haka dai ba mu gushe ba, muna gaya wa al'umma cewa duk zikirin da aka yi, sawa'un naqis din ne ko tam ne, ma'ajurin ne sahibuhu inda Allah ta'ala. Sai dai kadai wanda ya zikiri da hankalinsa, wanda ya zikiri da ainihin kwakwalwarsa, wanda ya zikiri da bakinsa ya haɗa, babu shakka shine mai cikakken zikiri. Amma wanda ya zikiri da kwakwalwarsa kaɗai, bakin bai san me yake faɗa ba, zikiri ne kyakkyawa shi ma. Wanda ya zikiri da ainihin bakinsa amma kwakwalwar ba ta san inda yake ba, ba a san me yake yi ba, ya yi zikiri amma dai ƙaramin zikiri wannan. To dukkan su gabaki ɗaya Allah muke roƙo ya datar da mu a cikin abin da ake yi. Sannan abin da ke so in ce ma 'yan uwa, yau mun waye gari gabaki ɗaya zikirin ma da bakin ba a yi. Mun yi bayani zikiri da bakin ma ba a yi, barantana kuma zuciya ta ƙudirce cewa akwai abin da ake na kirki. Saboda wannan muna son bayan Allah su koma su fahimci watan kawai ba ana bukata ba ne kawai kai ta zikiri ko da ainihin baka san me kake faɗa ba. Sannan muna buƙatar a fahimci shi zikiri ibada ce. Zikirin manzo sallallahu alaihi wasallama wanda ya koyar ibada ce. Idan ko abu ya zama ibada, to ya kamata ya zama cewa manzon Allah ne ya fara yi kafin kai ka yi. Ba zai yiwu a ce ana aiki na manzon Allah ba, amma manzon Allah bai san shi ba. Ibada ce annabi ya zo da ita, amma a ce annabi bai san ibadar ba, kaga wannan kuskure ne. Amma ana iya samun wani abu na al'ada, amma annabi bai san shi ba, wannan ba wani abu ne sabo ne. Manzon Allah balarabe ne, bai san abin da ake ci na tuwon dawa ba, ko kuma a'a rumace a ƙasar Kano, a'a wani abu ne daban. Saboda haka amma duk abin da ke zama ibada, ma yusamma bil ibada, to manzon Allah ya yi shi, ko ya san shi, ko ya ga ana yin shi, ko da bai yi magana ba, to amma dai ya gani bai kuma ya hani ba. Wannan su ake ce ma ibada.
Kenan in za ka yi zikiri, ya kamata zikirinka ya zama cewa irin wanda annabi ya koyar ne sallallahu alaihi wasallama, ba irin wanda kai ka kirkiro da kanka ba, kuma ka ɗora mai sharuɗan da shi manzon Allah bai faɗa ba. Ka ce wannan zikiri ne amma wanda ya shiya da kaza, wannan zikiri ne idan mutum ya yi sai an yi kaza. Wannan su ne abin da al'umma suka yi ta kai komo wajen gyara da kuma ɗora al'umma akan shari'a. Akwai aya da ke magana akan gaba, wai ce wai tafakkaruna fi khalqi samawati wal ard, wato wa'innan bayin Allah masu tuntuntuni akan zikiri, akan tuntuntuni yanda Allah ya halicci sammai da ƙasai, ya halicci rana da wata da sauran ayoyi na Ubangiji gabaki ɗaya. To sai ya ce rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanak. Ma'ana wa'innan abubuwa da Allah ya halatta, babu shakka ga mai hankali ya kamata ya gano Allah bai yi watan wannan halitta ba kawai don watan ainihin aikin da babu gaya a cikinsa. Watan halittar sammai da ƙasai ba wai an yi ta ba ne kawai a ce an yi ta ba wata gaya, a ce an yi ne babu wani abu, da sauran ayoyin da aka ambata duka baki ɗinsu mai hankali ya san ba an yi su ba ne kawai don aikin banza. Qur'ani ya ce rabbana ma khalaqta hadha batilan. Kenan wa'innan ayoyi babu shakka suna da gaya, kuma akwai abin da yasa aka yi su, ba an yi su ba ne kawai don aikin banza. Irin wannan ayyuka ga baki ɗaya kamar yadda muka ambata, watan ana yin su ne kuma wanda ya su ya cancanta a gode mishi. Ashe idan har ɗan adam ya kai wannan matsayi watan na mai hankali, to ya kamata ya gode ma Allah wanda ya sammai da ƙasai kuma ya yabe shi, ya kuma san cewa ba an yi su ba ne kaɗai don a waye gari yau suna nan gobe kuma a ce sun tafi shikenan. Ma'ana ɗan adam da yake a rayuwarsa a ce babu abin da yake an halicce shi ne kaɗai don ya ci ya sha, baya komai kamar dabba. Wannan mutumi da shi dabba ba bambanci, dabba ma ta fi shi mukami a wajen Ubangiji. Domin duk mutumin da baya tuntuntuni a irin wannan ayoyi, babu shakka da shi dabba duk kusan uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, bal gara ma dabba da shi, don ita dabba ba a halicce ta domin ta yi ta ne irin wannan ba. Qur'ani ya ce wa ma khalaqtul jinna wal ins illa liya'buduni, ni ban halicci mutum da aljan ba sai don su bauta mini. Ashe rabbana ma khalaqta hadha batilan, watan lalle ban halicci sammai da ƙasai ba, ko kuma ya Allah baka halicci sammai da ƙasai ba ma'ana don wasa. Wa'inda suke tsammanin ai fallazina yadhunnuna anna Allah ta'ala khalaqa as-samawati wal arda batilan, wa'inda suke tsammanin Allah wa ya halicci sammai da ƙasai ne kawai don wasa, wa'innan kafirai ne. Allah sauwaƙe mana, kafirai ne. Kawai ya ga sama sai na ganin kawai ai an yi ta ne kawai don ma'ana watan murfi ne, an yi ƙasa kuma kawai don su ko dawaki ne a je a dawo, ma'ana an sa ruwa ne kawai don a je a hau jirgin ruwa a yi ta yawo a duniya, an sanya ainihin wuraren jirgin sama ne don mutum kawai ya gani ya je ya yawo ya dawo. Duk wanda ya ɗauka don haka Allah ta'ala ya yi duniya, don haka Allah ya yi ruwa, don haka Allah ya yi ƙasa, to wannan mutumi ko dai kafiri ne bai san me ake nihi ba, sannan kuma ainihin mahaukaci ne. Ai Qur'ani ya ce mana wa ma khalaqana samawati wal arda ma bainahuma batila, lalle ba mu halicci sammai da ƙasai ba ainihin don wasa, don watsewa, don lalacewa. Zalika zannu allazina kafaru. Kenan wannan shine abin da kafirai suke tsammani, cewa me? Cewa Allah ya yi sammai ne da ƙasai don wasa. To idan ko wannan shine, sai Allah ce fawailun lillazina kafaru minan nari, lalle tir watan ainihin kwarin azaba ya tabbata ga wa'innan mutane wa'inda suke tsammanin haka ga ayoyin Ubangiji. Kenan duk mutumin da yake tsammanin Allah ta'ala ya halicci sammai da ƙasai don haƙiƙa ya halicce su ne domin ainihin a wayi gari, don kawai yau suna nan gobe ba sa nan. In ya ɗauka haka ne ba tare da yana tuntuntuni akan wata gaya ba wacce al'amarin ke komawa zuwa ga Allah, To fa innahu min ladina kafaru, wa'innan mutane suna daga cikin wa'inda suka kafirce mu Allah. Qur'ani ya ce zalika zannu ladina kafaru, lalle wa'innan shine tsammani abin da kafirai suke rayawa a zuciyarsu. Dole ne ka sani cewa dan adam dole ne zai mutu. Ai fannasu labudda an ya mutu. Dole ne kai da ko baka yadda ba, dole ne dan adam zai mutu. Bal mutane za su mutu. A darussan da muka yi baya mun faɗa cewa gwamna yana mutuwa, talaka mai noma a gona yana mutuwa, shugaban ƙasa yana mutuwa. Ai an taɓa da yawa da sun mutu. Sannan waɗanda ake mulkan ma har yanzu ma suna mutuwa. Sannan mai kuɗi yana mutuwa, talaka ma yana mutuwa. Sannan idan mun koma nan mun je mun dawo, watan za ga mace na mutuwa, namiji ma na mutuwa, mai gida na mutuwa, uwar gida na mutuwa, yaro ƙarami na mutuwa, watan babba yana mutuwa. Kai ba wannan ba, hatta ɗan da ke cikin uwarsa watan yana mutuwa wanda ba a haifa ba. Kenan ashe ɗan adam mutum yana mutuwa. Sannan kuma an nemi hisabi gobe kiyama akan dukkan abin da ya rakito ya zo da shi. Sannan kuma za a tada shi. Kenan ashe dole ne ɗan adam ya koma ya tuntuntuni akan masaukan nan guda biyu waɗanda yake babu na ukunsu. Ko dai a same shi a gidan aljanna, ya Ubangiji Allah ka samu a ciki, ko a same shi a gidan wuta, babu na uku a ciki. Allah ta'ala kai mana jagoranci, ka tsare mu daga shiga gidan wuta. Kaga wannan baki naka musiba ce. Qur'ani ya cewa wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unqihi wa nukhrij lahu yawm al-qiyamati kitaban yalqahu manshura iqra kitabaka kafa bi nafsika yawma alayka hasiba. Watan ya kai dan adam, babu shakka, ya kai mutum, babu shakka, dolan ka ne ka yadda ko baka yadda ba. Watan ainihi, watan dan adam, kowane mutum akan rataya mai ainihin igiyarsa a wuyansa, kuma gobe kiyama zai tashi da wannan abin cewa shi zai ba da labari akan abin da ya yi. Me kai kaza kai, baki zai ce maka na yi sata, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza. Ya Ubangiji Allah, ka ba mu ikon yin daidai. Allah ka ba mu ikon faɗin daidai. Da kai zai riƙa tambaya cewa wai wannan baki nashi da littafin nan me yake faɗa ne? Abin da yake faɗa shine zaka gani a gabanka, wajadu ma amilu hadira, zaka samu duk abin da ka yi wa Ubangijinka ko duk abin da kika yi wa Ubangijinki. Allah sauwaƙe mana, za ki gani a gabanki. Walaran nan wasu bayan Allah sun ce sun je asibiti, sun iske wata mace an ɗaura hannayenta akan gado, tana ƙara, tana ƙara, tana faɗin maganganun da ba su da kyau, tana cewa Allah wuta zane, jama'a wuta fa zane, ga mala'iku na suna zuwa, wuta zane, wuta fa zane, domin na yi zina, na yi maɗigo, na yi kaza, na yi kaza. Tana faɗin abin da ta yi da kanta tun a nan duniya. Idan an je kiyama inda babu wani mai taimakonki a matsayinki na makareciya, me za ki ce kuma? A shi tun yanzu nan ya kamata mu gane, mu gano me ya kamata mu yi. To ɗayan biyu ne, ko dai gidan aljanna ko gidan wuta. Fatan mu dai mu Ubangiji Allah ta'ala ya sanya muna gidan aljanna. To saboda haka suka ce rabbana ma khalaqta hadha batila, ya Ubangiji kai baka, ma'ana watan baka faɗi, baka halicci wannan sammar da ƙasai ba don wasa. Sai Allah ya ce ka ce me? Subhanak, tsira da amincin Allah sun tabbata ga Ubangiji. Nan nake so in tsaya saboda ɗan rabin lokaci, mu ɗan je mu dawo sai kuma mu ɗora akan haka. Allah kai ne mai haka, Allah kai ne mai iko akan haka, mai iko akan komai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.